Baiwa. To ni gaskiya ba ni da wata ɓoye baya illa in ce kamar yanzu ka gani ba Fulatana ce. A zahirin gaskiya wasu ba sani ba, amma yanzu idan na je gaban saniya zan iya tatsar nono, zan dafa shi in mai da shi kindirmo, wanda shi ne gado na. To gaskiya kaga ba kowa ya sani ba, in na yi mutane zai ba su mamaki. To shine ina ga baiwar da nake da ita. Yin kwalliya? To gaskiya ina kwashe kamar minti 3 zuwa 4 wurin yin kwalliyata. To gaskiya saurayina na farko tun ina karama ban wuce shekara 13 ba, a garin su mamanmu ne, wato ƙasar Yobe, wani ana ce da shi Nura, shi ne saurayi na farko, ka san yarinta. To gaskiya farin ciki na ba abin da nake so irin mutum ya min alkawari ya cika min, gaskiya yana sa ni farin ciki ƙwarai da gaske. Abincin da na fi so shine shinkafa da wake da salak da tumatir ya ji yaji sosai. Kyauta, kyauta, kyauta. To gaskiya akwai wasu da suka taba bani wani award, amma su ba na fim ba ne gaskiya, wata makaranta ce kuma gaskiya na manta. To gaskiya ina alfahari da su da suka yi wannan kyautar. Abin da ba zan iya manta da shi ba a rayuwata ta duniya shine taron ɗaurin aure na, wanda a zahirin gaskiya yadda ɗumbin masoya na faɗin duniya baki ɗaya, musamman ƙasar Najeriya, suka nuna min soyayya. To yanda jama'a suka taru a gangamin taron ɗaurin aure na, gaskiya ba zan manta da wannan ba, ina alfahari da shi a kulliyomin. Shi yasa ko sallah ne ina addu'a in Allah ya karɓi rayuwata, Allah ya bani jama'a kamar haka, dan ɗan adam rahama ne. Tambaya. Ya to gaskiya tambayar da na fi gajiya amsa ta, Fati Muhammad, me yasa kika bar fim? To ina ba su amsa, ni ba na bar fim ba ne dan na fi ƙarfin fim. Sai dan kawai in abu lokacin ka ya riga ya ɗan ja, to sai ka ba da guri su ma wasu su zo su yi zamanin su. Wannan tambayar na fi amsa ta a gurin masoya ƙwarai da gaske. A fim. To duka fim ɗin da na yi ina son su, amma fim ɗin da nake alfahari da shi shine Sangaya. Dan kusan mutane sun ɗauka ma ko Sangaya na fara yi, gaskiya matuƙa aina. So ina ji da Sangaya ƙwarai da gaske. To duka gaba ɗaya dai kowa ya sani Abida Muhammad ita ce babbar ƙawata, wanda tare muka yi gwagwarmaya kuma tare muka yi zamani da lokaci. To a lokacin da nake fim, ko ba ni na faɗi ba, 'yan kallo sun riga sun zaɓa, sun ce na fi dacewa da Sarki Ali Nuhu. To gaskiya ina jin daɗin haɗa na aiki da shi saboda muna nuna abin gaske ne, shi yasa wasu ma yake ɗauka ko akwai wata dangantaka tsakanina da shi, wanda kawai muna yi ne, muna yin shi gaske fim ɗin muke yi. To gaskiya ina jin na fi jin daɗin aiki da shi ƙwarai da gaske. To a taƙaice dai yadda na riga na shiga fim, ina na kalli wani fim Ki Yarda da Ni, wanda Ibrahim Mandawari ya ɗauki nauyin shi. To kuma sai nake ta sha'awa, don gaskiya a lokacin ina ganin na yi kankanta, na ce musu ni kwa zan yi fim. So in na gaya matar wana a lokacin gaskiya sai su ce min kai ba za a barki ba. Kuma haka aka idan a time din gaskiya da na gaya mishi shi bai amince ba, kuma da aka samu mahaifina alhamdulillah da yardar iyaye da duk abin da zaka a rayuwa in ka nemi albarka iyaye ko menene a rayuwa to zaka ci nasara kuma zaka ci gaba. To su suka bani amanna kuma na shiga harkar fim ɗin nan, kuma alhamdulillah Allah ya bani ɗaukaka da addu'arsu da ta masoya baki ɗaya.
Bayan fim, wacce sana'a na fi so? To gaskiya, kamar yanzu ni gaskiya ina son sana'ar siye da siyarwa, kamar a ce na siyo kaya in zuba a shago ina siyarwa, ina zaune a ce wannan shago na ne. Ina son wannan harkar. Bayan shi kuma a ce kuma ko restaurant na wurin abinci duka. To baiwa. To ni gaskiya ba ni da wata ɓoye baya illa in ce kamar yanzu ka gani ba Fulatana ce. A zahirin gaskiya wasu ba sani ba, amma yanzu idan na je gaban saniya zan iya tatsar nono, zan dafa shi in mai da shi kindirmo, wanda shi ne gado na. To gaskiya kaga ba kowa ya sani ba, in na yi mutane zai ba su mamaki. To shine ina ga baiwar da nake da ita. Ƙarya, ƙarya. Ƙwarai da gaske akwai ƙaryar da aka taɓa yi a kaina wanda ba zan manta da ita ba. Lokacin ina farkon fara fim ɗina na ina tashe na, aka fara rumors ɗin Fati Muhammad ta mutu, wanda har aka kulle gidan rediyon Nijar, wato Yamai, wanda har aka kai ni wasa lokacin da su Mandawari, su Ali Nuhu, su Hauwa Alido da Allah Jikare da sauransu dukan manya, ni ce dai karama a ciki. So ko da aka zo kan stage ɗin sai ake rufe mun fuska. Aka ce wani abu ne da ya tafi ya dawo, ana buɗewa mutane suka yi ca aka. So gaskiya yanda masoya suka yi mu a lokacin, dan wasan ma bai yi ba saboda gangamin ɗin masoya na. To wani abun ba zan taɓa manta da shi ba. Kusan ni ce jaruma ta farko a lokacin da aka fara rumors ɗin ta rasu. Ina jin yaren Hausa da kuma yare na Fulatanci, sai kuma Turanci kaɗan-kaɗan. Shi da ke ji. To ra'ayi da kuma in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta za ka yi abu tun kafin ka zo duniya za ka yi shi. Ita siyasa kamar gidanmu gaskiya ba ma ɗan siyasa. Kuma ni tun dai da na taso da na fara harkar fim a cikin 'yan siyasa tun fil azal ina sha'awar wasu daga cikin, musamman wanda nake goyon bayan shi din, shine dalilin da ya sa na shiga. Kuma bugu da ƙari, alhamdulillah, ina da ɗumbin masoya wanda duk ɗan siyasa ina so ya yi mu'amala da wanda aka ce a wannan yana da jama'a fa, ya za in janyo shi domin in samu mutanen shi. To wannan dalilan ya sa na shige shi. To babban burina shine kullum ni dai magana ɗaya ce. Babban burina ga Allah ya bani miji na gari, na rufa kaina asiri, na zauna a gidan mijina. Allah ya bani zuri'a ta gari, shine babban burina a rayuwa. To ni dai ina ganin a nawa na farko dai mu iyaye mata, musamman mata, mu za mu kiyaye mu'amalar 'ya'yanmu da waye yake ɗaukan su, ko da ɗan uwanka ne wanda ya zame maka jininka. Ita rayuwa yau sanin mutum sai Allah. Ka kiyaye da wannan. Sannan abu na biyu, babban abin da yake damuna, za ka ga mutum ya lalata yarinya kankanuwa, wata ma bata wuce shekara 1 ba, wata bata kai haka ba. Ka lalata mata rayuwa fa har abada ba za ta dawo yadda take ba. Kuma sai kaga an kai su kotu ko an dan yanke wani hukunci na wani lokaci kankani an fito da su. Gaskiya babu kyau kuma ba a adalci ba. Ni a gani na gaskiya duk wanda ya a mai hukunci ko a dandake shi kai a rataye shi ma yafi, saboda ai kisan kai ne wannan, kai ka riga ka lalata rayuwar dan mutum. Ni abin da nake gani kenan, sai kuma addu'a Allah Ubangiji ya kare mu ya kare zuri'ar mu baki ɗaya. Ni gaskiya hanyoyin da nake ga za a magance wannan matsaloli da suke faruwa a Najeriya, musamman su jami'an tsaro namu suna da ƙarancin kayan aiki, saboda mutanen da suke wannan abubuwa na ta'addanci da kidnapping da ɗauke da kashe-kashe sun fi jami'an tsaronmu kayan aiki. To shawarar da zan ba gwamnati a nan shine, ita dai gwamnati ta fi ƙarfin kowa, iya mata sai Allah. So ya kamata a ce su bunƙasa, su dage, su ba su kayan aiki, kuma su sa ido akan yadda al'amuran yake, kuma aka kama aiwa mutum hukunci, kar a ce wai ai yayi ba zai ƙara ba, za a sake shi. Ni dai shawarar da zan ba da ke. Wai gulma, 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 gulma. Ai ta fi miliyan.
Saboda ina jin koyo da na tashi sai da na ji gulma ta an ce an yi, kuma ni baya damu na saboda na isa ne. Dan kai gulma dan kanka yi kai da ni, kuma Allah subhanahu wataala zai saka mu. Ni ban da lokacin kowa, ta kaina nake. Ka san a rayuwa kana.